Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro, ba don komai ba sai don yin walima a munasaba ta haddace Alkur'ani na wasu daga cikin 'ya'yan babban malaminmu Professor Mansur Isa Yalwa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin wannan taro. Kafin komai za mu fara da karatun Alkur'ani mai girma don neman Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da natsuwa da albarka da kuma tsaro a cikin wannan ɗakin taro. Don haka zan yi amfani da wannan dama in gayyato Alaramma Aliyu Abdulrahman zai iso ya karanta mana Alkur'ani mai girma. Arma, bismillah.
Ba gajiya da yawa kace.
Kaɗan ja kamar shafi ɗaya haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن إنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي، إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات، وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي.
Allahu Akbar. Wannan shi ne Alƙur'ani mai girma, kuma wannan ƙira'a da muka saurara mai ratsa zuciya daga baki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yadda Alƙur'ani ya sa shi hawaye a wannan bigire, Allah madaukakin sarki ya sa Alƙur'ani ya cece shi da mu baki ɗaya a alkiyama. Allah madaukakin sarki ya sa wannan karatu ta zama ta ratsa cikin zukatanmu kuma ta yi tasirin da za mu zama musulmai na ƙwarai a nan duniya kuma ma abota aljannar Allah madaukakin sarki ranar alkiyama. A wurin karatun Alƙur'ani mai girma, a gurguje za mu wuce kai tsaye don mu saurari abu mafi girma ɗaya a cikin wannan taro. Kuma Allah madaukakin sarki wurin jin me yake kanmu, me kuma buƙatar mu gyara tsakaninmu da Allah madaukakin sarki. In gayyato ɗaya daga cikin manyan malamanmu da suka taso daga wajen garin Bauchi, Sheikh kuma alƙali Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a ita ce rana ta 16 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 29 Ga watan 12 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2023. Ga mu a cikin wannan ɗakin taro da ke wannan makaranta ta ATBU, munasabar auren 'ya'yan ɗan uwa Professor Mansur Isa Yalwa da ke nan garin Bauchi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'ima zai aurar da 'ya'yansa guda biyu. Akwai Malama Ummu Sulaim da angonta Malam Muhammad Awwal, akwai Malama Aisha da angonta Malam Muhammad Muttaka. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khair. Muna roƙon Allah sauran matan da ba su samu irin wannan ni'imar ba, Allah ya ni'imta su. Sauran maza da ba su samu wannan ni'imar ba, su ma Allah ya musu ni'ima su samu damar yin aure. To kasancewar ga iyayena, malamaina, an kira ni ɗan share fage na wasu 'yan mintoci kafin su biyo bayana. Nasiha da nake mana gabaki ɗayan mu, farko mu ji tsoron Allah. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa bayansa kenan: walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Mulkin sammai bakwai da mulkin ƙasai bakwai duka na Allah ne. Allah ce hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum da ku kanku, an taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Duk sanda kaga al'umma sun shiga wata matsala ko damuwa sun gagara fita, rashin tsoron Allah ne. Babu al'ummar da za ta sa takawa a gaba Allah bai taimake ta ba. Alƙur'ani ya tabbatar da haka wurare daban-daban: ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku da kuka yi imani, in har kun ji tsoron Allah, Allah zai sama muku mafita. To ina mana nasiha gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Wannan rayuwar da muke ciki babu tabbas a cikinta. Babban arzikin da ɗan adam zai samu a ce sun haɗu da mahaliccinsa akan abin da Allah da annabi yake so. Amma ba babban musiba a ce mutum ya rasa tsoron Allah a cikin rayuwarsa. Wata rana Abu Zar Gifari radiyallahu anhu ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulullahi ausini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Zar Gifari, ka je ka shirya. Ya je ya dawo. Annabi ya ce ya je ya shirya. Ya je ya dawo. Annabi ya ce usika bi taqwallahi azza wa jalla fa innahu zainun li amrika kulli. Annabi ya ce ina ma wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, domin shine adonka ga dukkanin al'amuranka. Duk abin da ɗan adam yake so ya ado da shi, to bayan jin tsoron Allah. Duk tsadan kayan mutum in babu tsoron Allah tsirara yake yawo. Idza mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana qasiya wa khayru libas al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi asiya. Tsadan tufafi ba shi ba ne, tsadan zinaran da ke jikinki ba shi ba ne. Idan baki tufata da tsoron Allah ba, baka tufata da tsoron Allah ba, tsirara kake yawo, tsirara kike yawo, ko da tufafi a jikinki, kuma ko da tufafi a jikinka. Mafi alkhairin tufafin mutum ya zamto mai da'a ga mahaliccinsa, domin babu alkhairi ga wanda ya zamo mai sabon Allah. Yace zidni ya Rasulullah, ƙara min ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce alayka bi zikrillahi wa tilawatil Qur'an. Yace na hore ka da yawan ambatan Allah da yawan karatun Alqur'ani. Yan uwan Umar musulmi, mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu yawaita karatun Alqur'ani. Za mu rabauta a duniya, za mu rabauta a lahira. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul ladhi yadhkur rabbahu wal ladhi la yadhkur rabbahu masalul hayy wal mayyit. Misalin bawa wanda yake ambaton ubangijinsa da bawan da bai ambaton ubangijinsa kamar misalin rayayye ne da matacce. Mai ambaton Allah a wurin Allah shi mai rai, wanda bai ambaton Allah a wurin Allah shi matacce ne. Annabi ya ce kuma na hore ka da karatun Alƙur'ani. Mu dinga karanta Alƙur'ani, zai ɗauke mana musibin rayuwa. Mu yawaita ambaton Allah, zai rage mana musibu na rayuwa. Mu ɗauki ambaton Allah. Duk ibada da ɗan adam zai yi a wannan duniyar, babu ibadar da Allah ya ce mutum ya yi ta da yawa kamar zikiri, kamar ambaton Allah. Wurare daban Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera. Ya ku wadanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wa sabbihu bukratan wa asila. Ku yi masa tasbihi, ku tsarkake Ubangiji safiya da maraice. Wannan zikirin ba bar mu a cikin duhu ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Akwai zikiri wanda suka shafi ɗan adam shi karan kansa, akwai zikiri wanda suka haɗa alaƙar ɗan adam da ubangijinsa. Duk abin da ɗan adam zai yi, an kwaɗaitar da shi ya yi zikiri, ya ambaci Allah. Shigarka, fitarka, hawanka, saukarka, karɓarka, miƙawarka, tsayuwarka, kwanciyarka, komai naka akwai ambatan Allah. Akwai kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keɓance mana su, wanda idan muka yi su, su kuma mun ambaci Allah, kaman tasbihi, kaman tahmidi, kaman takbiri, kaman hauƙala, kaman hasbala, kaman istighfari, kaman salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duka zikiri ne. A zaman da muke yi, muna abubuwan da ba za su amfane mu ba a nan duniya, ba za su amfane mu ba a cikin kabari, ba za su amfane mu ba a lahira. Ina ma da a ce ambatan Allah muke yi, da mun rabauta a duniya, da mun rabauta a lahira. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce akwai kalmomi guda huɗu, duk mutumin da ya faɗi kalmomin nan ƙwara huɗu, sai Allah ya cika masa duniya da lada ya bashi. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ce duk wanda ya faɗi kalmomin nan guda huɗu, sai Allah ya cika duniya dam da lada ya bashi. To ka zauna baka ambatan Allah, kin zauna baki ambatan Allah, ka zauna baka karatun Alqur'ani, kin zauna baki karanta Alqur'ani. To mu ribaci rayuwarmu da ambatan Allah, mu ribaci rayuwarmu da karatun Alqur'ani. Wannan ambatan Allah shi zai sa ambace mu a wurin Allah, don Allah ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Yawan ambatan Allah yakan sa ambaci mutum a wurin Allah. Ku rungumi karatun Alƙur'ani. Ba abin da ɗan adam yake nema a duniyar nan zai lizimci karatun Alƙur'ani Allah bai masa shi ba. Yace zidni ya Rasulullah, ƙara min ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Dhar, iyaka wa kasratu dhahik, ka shaidin ka da yawan dariya, fa inna kasratu dhahika tumitul qalb. Annabi ya ce yawan dariya yana kashe zuciya. Ka zauna a dandali ko a majalisa ku yi ta dariya kwa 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 kwa. Ko ki ma ki zauna ki ta dariya, wata ta ce cikin ta ya kulle, wata har hawaye take yi wurin dariya. Ya zami da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, falyadhaku qalila wa yabku kathira. In za ku yi dariyar, to ku yi yar kaɗan, sannan kuma ku yi kuka kuka mai yawa. To yau dariyar mu ita ce mai yawa, kukanmu shi ne ɗan kaɗan. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu taƙaita dariyarmu, mu yawaita kukanmu, domin wannan rayuwar da muke ciki babu tabbas a cikinta. Ya ce zidni ya Rasulallah, ƙaramin ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul al-haqqa walau kana murra, ka faɗi gaskiya komai ɗacinta ya Abazar.
Faɗi gaskiya komai dacinta. Yana daga cikin abin da muka rasa yanzu, faɗin gaskiya. Nassin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku zamo tare da masu gaskiya ko kuma ku zamo masu gaskiya. Yau matsala da ake samu a aure, rashin gaskiya ke haifar da ita. Matsala da ake samu a ofis, rashin gaskiya ke haifar da ita. Matsala da ake samu a siyasa, rashin gaskiya ke haifar da ita. Matsala da ake samu a society, rashin gaskiya ne. Da al'umma za su riƙi gaskiya, da sun ci nasara a duniya kuma su ci nasara a lahira. Domin duk mutumin da ya riƙe gaskiya, idan alƙiyama ta tsayu, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allah, Allah da kansa zai ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Yau ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Saboda haka ina kira ga Malama Ummu Sulaim da yar uwarki Malama Aisha, ku ji tsoron Allah, ku zamo masu gaskiya. Duk abin da za ku yi tsakaninku da mazajenku, ku gaya musu gaskiya. Sauran iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah, ku zamo masu gaskiya. ‘Yan uwana maza, mu ji tsoron Allah, mu zamo masu gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidq. Annabi ya ce na hore ku da gaskiya. Gaskiya na shirya da mutum zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u na shirya da mutum zuwa gidan aljanna. Annabi ya ce mutum bai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin yin gaskiya, har a fadar Allah sai an rubuta shi mai gaskiya ne. Saboda haka wasiyata ta farko gare ku, Malama Ummu Sulaim da Malama Aisha, ku ji tsoron Allah, ku zamo masu gaskiya. Wasiyata ta biyu gare ku, ku dubi duk taron nan yadda aka cika hall ɗin nan ga high table, jingima jingiman malamai ne, wasu ba daga nan Najeriya ba, daga ƙasar Nijar suka taho don halartar ɗaura aurenku. Abun kunya ya kai abun kunya a ce yau an taru an rufa ma juna asiri don halartar bikinku, kuma a ce wata daga cikinku aurenta ya mutu, ai ta kunyata wannan taron gabaki ɗaya. Ku ji tsoron Allah. Halin da muke ciki a yanzu, duk matar da Allah ya wa arziki da samun miji a wannan halin da ake ciki a yanzu, to ya wajaba a gare ta ta gode ma Allah subhanahu wata'ala da wannan ni'imar da Allah ya mata. Malama Ummu Sulaim da Malama Aisha, ina muku wasiya ta biyu da yawaita addu'a, domin rayuwar ba tabbas. Duk abin da za ku yi, ku roƙi Allah subhanahu wata'ala alkhairinsa, Allah ya tabbatar, akasinsa Allah ya tunkuɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaruddu alqada'u illa du'a. Ba abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta sai addu'a. Kuma mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu garanti cewa idan muka roƙe shi zai amsa mana. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Babu laifi kina da buƙatu a wurin Allah, ki gaya wa Allah buƙatunki. Ki kira mahaifinki, kina da buƙata a wurin Allah ya taya ki da addu'a. Ki kira wanki, kina da buƙata ya taya ki da addu'a. Ki kira dan uwanki, kina da buƙata ya taya ki da addu'a. Abu na uku, ina muku wasiya da haƙuri. Duk wacce ta rasa haƙuri yanzu, to ta samu matsala a cikin aurenta. Kuma idan ba ce da gaske ba, aljanna sai dai ta hango ma a ciki, ita ba za ta samu shiga ba.
Domin ta aljanna ta masu haƙuri ne. Haka Alƙur'ani ya gaya mana, wa jazahum bima sabaru.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ya ce wa jazahum bima sabaru, muka yi musu sakamako saboda haƙurinsu, jannatan wa harira, muka ba su gidan aljanna, muka ba su tufafin alhariri. Allah ka ba mu gabaki ɗayan mu. Allah ya ƙara cewa ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Allah ya ce waɗannan su ne ake musu sakamako da gidajen bene saboda haƙurinsu, wa yulqawna fiha tahiyyatan wa salama, kuma suke haɗuwa da wata irin gaisuwa tare da aminci. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri don neman yardar ubangijinsu. Kika yi haƙuri da mijinki don neman yardar Allah. Wa aqamu sala, kika tsaye da sallah akan lokaci yanda annabi ya koyar. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kika ciyar daga abin da Allah ya azurta ki bayyana da ɓoye. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, aka munana miki kika tunkuda mummunan nan da mafi kyawu. Ulaika lahum uqubad dar jannatu adn yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Me suke ce musu? Salamun alaikum.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Mala'iku za su dinga ce miki salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya tabbata a gare mu. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a gaya mu wannan kalma. Allah ya ce fa ni'ma uqubad dar. Daga ƙarshe ina ƙara jan hankalinku ku zamto masu tsafta. Kun dai ga yadda Allah ya azurta mahaifinku dan gayu ne, wanda ya san ko ya san cewa ba kazami ba ne. To ke ma ki tsoron Allah, ki zama yar gayu, ki zama yar kwalliya. Dama ku dan kwalliya Allah ya halice ku. A wamayyu na shaw fil hilya wa huwa fil khisami ghayr mubin. Abu na gaba, ki zama mai iya abinci, ki zama mai iya abinci. Mun ci abinci a gidanku yanzu da rana, kuma na tabbatar da ku ce ta dafa abincin nan. Tsakani da Allah, duk abin da ake buƙata a miyan nan an zuba shi. Kuma ina da yaƙini idan Malam Muhammad Awwal da Malam Muttaka suka sha irin wannan miyar, to abubuwa za su ƙara kyau. Abu na gaba, ku iya tafiya, domin matan yanzu cikin jarabawar da Allah ya musu, wasu ba su iya tafiya ba. Wallahi wata in ta taho yadda ka san an zuba wa rake taki, haka za ka ga ta tunkaro ka. To ba daidai ba ne. Babu lokaci da na ɗan baku wani sirri na tafiya yadda za ku kamo hankalin mazajen ku. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da kai. Allah ya saka da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum.
Professor zai
In ka gama sai a cire wannan a sa mishi in ya zo.
Shi professor? To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An Sheikh Abubakar Salihu Zaria, Allah ya saka da alkhairi. Lallai mun tabbatar da cewa mun marabci mutanen Zazzau a wannan zauren taron. Allah ya saka da alkhairi. Wannan guziri da ka taho mana da shi daga Zazzau, Allah madaukakin sarki ya sa ya zamo mai amfani, kuma Allah madaukakin sarki ya sa a ga tasirinsa ba a cikin gidajen waɗanda kai musu wasiya su amare kaɗai ba, har ma da sauran mahalartan. Allah ya sa su ƙara iya girki, su ƙara iya kwalliya, su ƙara iya tafiya. Ni zan faɗa a hankali ne saboda Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya fi mu iya faɗa da ƙarfi. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar da Profesa Mansur Isa Yalwa, uba ga su waɗannan yara mahaddata Alƙur'ani waɗanda muke wannan taro domin munasabar murna da walimar sauka ko haddace Alƙur'ani mai girma da suka yi, yara ɗai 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 har guda huɗu. Allah madaukakin sarki ya ƙara albarka, ya ƙara mana yawan mahaddatan Alƙur'ani a zuriyarmu. Sannan biyu daga cikin waɗannan mahaddatan Alƙur'anin kuma su kuma munasabar walimar aurensu, murna bisa murna. Allah ya ƙara mana murna, ya mana tukuici da gidan aljanna albarkacin Alƙur'ani. Profesa Mansur Isa Yalwa, a Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya ce dama kai ɗan kwalliya ne, muna ji kuma a yanar gizo ana yi maka kirari da cewa ɗawisu sarkin ado, ashe dai abin da gaske ne. Don muna gayyatar ka ka zo domin ka gabatar da jawabin maraba, godiya da kuma marabtar da gabatar da wasu daga cikin manya-manyan bakin da idanuwanka suka iya kaiwa kansu cikin mahalarta wannan taro. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، al'ummar musulmi maza da mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, ina farawa da gaida kowa da gaisuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da muminai ita, mai cike da aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda da shi muke farawa kuma da shi muke karewa, ina godiya da marabta na lale da marhaban ga dukkan manyan baƙi maza da mata, daga kan iyayenmu zuwa shugabanninmu zuwa 'yan uwanmu zuwa ƙanne da 'ya'ya, a wannan taro da muka shirya domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima da ya cika mana dangane da waɗannan yara namu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta su da kammala haddar Alƙur'ani, kuma har ya kai ga wasu daga cikinsu muke cika umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu na aurar da su. Abinda na tsaya zan gabatar a gare ku shine waɗansu daga cikin wanda lokaci zai bani dama in ambata cikin manya-manyan baƙin da suka samu damar halartar wannan taro kuma suka amsa wannan gayyata tamu domin girmamawa ga Alƙur'ani da kuma 'yan uwantaka ta musulunci. Sa'annan bayan haka in gabatar muku da su waɗannan yara da muke yin taro saboda karrama su, Sannan a ƙarshe in gabatar muku da waɗannan amare tare da angwayensu. Hakika ba ƙaramar ni'ima ba ce idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ɗiya mata, kuma har Allah Maɗaukakin Sarki ya baka dama kai musu tarbiyya, kuma har suka kai ga za ka aurar da su. Yau gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu lokacin da mu ma za mu aurar da waɗansu daga cikin yara mata a matsayin ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mana na amanar al'ummarsa. Ina cike da farin ciki ganin manya-manyan baƙi da suka samu damar amsa gayyatar mu, suka kuma halarci wannan taro namu. Ina farawa da gabatar da cikin waɗanda nake fuskanta shugabanni da iyaye. A gabana akwai mai girma shugabar ƙaramar hukumar Bauchi, Hajiya Zainab Baban Takko, wadda ita ce shugabar wannan zaman, kuma ita ce wadda muka zaɓa a matsayinta na 'yar uwarmu kuma 'yar uwa ta amana, wadda muka yi zaman amana da ita, kuma ba mu gushe ba muna wannan zamantakewa ta 'yan uwantaka da zumunci, alaƙa tsakaninmu da mijinta, alaƙa tsakaninmu da iyayenta da 'yan uwanta. Wannan shi yasa muka zaɓi ta zama wadda ita ce za ta yi naɗi wa waɗannan yara mata waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe su da haddace Alƙur'ani. Kamar yadda kuma nake hango wasu daga cikin iyayenmu kamar tawagar Hajiya Lubabatu, mai ɗakin babanmu Alhaji Siraju Jibrin, da 'yar uwarta Hajiya Zainab, mai ɗakin marigayi Dr. Bello Katagum, da dukkan tawagoginsu waɗanda suka zo tare da su, tare da kuma iyayen amare da su amaren, da kuma idan na ɗaga kai daga nan sama, daga can farko akwai mahaifina Malam Isa Muhammad Yalwa, shine a ɓaryar farko. Daga shi kuma sai gwanin gwanaye Alaramma Suraka Sabi'u Kura, wanda shine zai jagoranci yin darasin Alƙur'ani ga waɗannan alarammomi. Daga shi kuma mai girma kadi, ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalai a babban kotun ɗaukaka ƙara na shari'ar Musulunci da ke Gombe, Alƙadi Hadi Aminu. Daga shi kuma mai girma ɗan uwa kuma aboki na alaƙa ta addini da ta rayuwa, amintacce Honorable Muhammad Badaru, wanda ya zo a madadin kansa kuma a matsayin wakilci na ɗaya daga cikin aminanmu, wato His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan kuma a gaba da shi ɗaya daga cikin manya-manyan abokai kuma aminai nasa wanda suka taho tare, tsohon mai tallafawa gwamna a Wato gwamna na yawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan gaba gare shi babban malami na, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙyanƙyashe wasu daga cikin afkar ɗin da nake ɗauke da su, Professor Abdulkadir Ismail, ɗaya daga cikin waɗanda za su yi jawabi a nan, kuma mawallafin ɗaya daga cikin littattafan da na sha karantarwa kuma na yi wasici akan a karanta shi, wanda yake jagoranci mai kyau akan tsarin zamantakewar aure, kuma littafin da nake cewa bai dace ga kowace yarinya a yi mata aure a wannan zamani ko wani ango ya yi aure a wannan zamani ba tare da ya karanta wannan littafi ba. Shi yasa na gayyato shi domin ya zo ya gabatar mana da abin da za mu amfana da shi daga cikin wannan darussa, da zama mun sauke amana a gabanku, ku zama shaida mun yi wa yara tarbiyya kuma mun sa an yi musu nasiha a gabanku. Dr. Abdulkadir Ismail shi rubuta littafin nan mai suna Yaren Soyayya, wanda ya fassara wani littafi ne wanda wani bature Gary Chapman ya rubuta, wanda ya kasa wa suna Five Love Languages. Wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci akan rayuwar aure da tsarin soyayya a musulunci, wanda ya ɗauki samfurin tsarin rayuwa da soyayya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗora ta akan mizanin wanda ya ɗauki waɗannan yaruka guda biyar ya ɗora su akan yadda za mu fassara tsarin soyayya a irin tsari irin na koyarwar musulunci. Don haka Dr. Abdulkadir Ismail zai amfanar da mu a wannan wuri da yardar Allah. Sannan a gaba gare shi aboki ne, amini ne, kuma babban malami ne na musulunci a ƙasar Nijar, Sheikh Salisu Garba, tare da abokin tafiyarsa Dr. Adam, wanda suka taso daga jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar. Gaba gare su sai malamin nan mai tashe ɗan kwalisa, wato alƙali Sheikh Abubakar Sale Zaria, wanda lokacin da ya fara jawabi na ji ya shiga cikin wani babi yana magana akan takawa, na ce in Allah yadda zai dawo hanya. Ilai ko kafin ya gama sai ya dawo hanya, na ji wani daga ce yana cewa an zo wurin. Dama abin da ya sa muka gayyato ka kenan, wannan basira da Allah ya maka, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna minal bayani la sihra. A cikin bayani akwai wani abu na sihirce kwakwalwar mutane. Wannan baiwa da Allah ya maka, Allah ya ƙara maka wannan baiwa, ya ƙara datar da harshenka, alƙali Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Sannan gaba gare shi Profesa Jabir ne daga Katsina, ɗaya daga cikin abokai kuma aminai, wanda ya taso tare da wasu daga cikin abokan daga jihar Katsina. Gaba gare shi kuma Alhaji Ahmad Yusuf da ƙasar Germany, wanda ɗaya daga cikin abokai ne kuma aminai, wanda muke haɗin kai da su wajen harkar da'awa a ƙasashen Turai. Shi ma ya taso ne kawai saboda wannan munasaba. Sannan ga abokina A Sheikh Ibrahim Adam Almadani Abu Amatillah, ɗaya daga cikin malamai masu da'awa a jihar Kaduna da kuma wajenta. Malaman da suka samu damar halartar wannan biki namu suna da yawa, ba zai yi a ce in gabatar da su gaba ɗaya ba, amma dai kusan walillahi alhamd kowace jiha daga cikin jihohi na Najeriya da muke da alaƙa da su ta abota, ta ‘yan uwantaka, ta da'awa, sai da aka samu wakilci daga jihar. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashe daga nan nahiyar Afirka da nahiyar Turai, alhamdulillahi muna da waɗanda suka yi mana tagomashi da alfarma suka samu halarta. Idan Allah ya kai mu gobe, a cikin karatun da za a gabatar bayan sallar magariba a masallacin Gwallaga, za a gabatar da waɗannan malamai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Amma yanzu saboda lokacinmu ya tafi, ba za mu samu damar a ce mu gabatar da mutum har ya miƙe kowa ya gan shi ba. Amma dai muna godiya ga Allah, muna kuma yin godiya ga waɗanda suka zo daga cikin abokai da malamai da ƙasar Ghana, daga jamhuriyar Nijar, daga wasu daga cikin ƙasashe kamar Abu Islam da ya zo daga Belgium, da babban malamin nan Sheikh Abdul Samad, shi kuma mazaunin Ingila, da dai sauransu duka. Ba za a samu cikakken lokaci da zan iya gabatar da kowa ba. Ina matuƙar godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abin da zan yi a taƙaice kafin mu saurari karatun Alƙur'ani da za a yi wa waɗannan yara, a ƙarshe kuma mu cika da nasihar da za mu saurara wanda Dr. Abdulkadir Ismail zai gabatar mana duka da mu da su yaran. Ina gabatar muku da su waɗannan yara guda huɗu, ku miƙe a tsaye. Adam, sauko daga nan. Waɗannan yara, alhamdulillah, zan fara daga wannan namiji da yake fitowa, shine Adam Muhammad Lawal Yalwa. Yaro na ne, ɗaya daga cikin yara mafi albarka. Tsaya daga yawa, zo daga nan. Ɗaya daga cikin yara mafi albarka da alhamdulillah na taɓa riƙewa. Wannan yaro kuna ganin shi yana ja mun baƙi idan wani lokaci Abdulrahim baya nan. Wannan yaro ya yi haddar Alƙur'ani, ya zauna a Kura wurin su Malam Suraka, ya kuma zauna a Gombe wurin abokina Alaramma Ahmad Musa. Ya samu damar babban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa baiwa da shi shine yadda ya haɗa karatun Alƙur'ani da kuma tarbiyya da ladabi. Wato duk lokacin da na tuna da ɗabi'u da hali irin na Adam, ina addu'a wa kowa Allah ya bashi ɗa irin Adam. Idan Allah ya baka ɗa irin Adam wajen biyayya da ladabi, to ina gani in Allah so baka buƙatar sai an yi maka wata addu'a, in dai a kansa ne sai dai a maka akan wani daban. Allah ya ƙara yi maka albarka Adam. Shi da kansa ya ce mun shi ba abun da yake so kamar in haƙura masa da komi, in cire shi a makarantar boko sai ya gama haddan Qur'ani tukunna. Yanzu ya gama haddan Qur'ani, ya ce in bar shi sai ya rubuta tukuna. To haka gashi nan dai, wannan shine Adam Muhammad Lawal, ɗa ne ga marigayi na Muhammad Lawal, kuma ɗa ne ga ƙanwata wadda take bina Asma Isa Yalwa. Don haka wannan yaro Allah Ubangiji ya masa albarka. Sannan ta biyu ita ce Ummu Aiman. Ummu Aiman, matso daga nan kusa da wannan podium ɗin. Ummu Aiman ita ce a yarinya mafi karantan shekaru cikin yaran da suka haddace Alƙur'ani a cikin yarana. Wannan yarinya ita Allah mata baiwa da kaifin hadda, kuma Allah mata baiwa Da ƙoƙari, musamman kuma a ɓangaren ilimin boko da sciences. Abinda nake buri akan Adam shine Adam ya zama babban malami na addini mai da'awa, ya zama babban malami mai huɗuba, kuma babban wanda mutane za su shiryu da shi akan mumbari bayan mu in Allah ya yarda. Babban abin da nake buri akan Ummu Aiman shine ta zama, bayan ilimin da ta yi na addini, kuma ta zama babban likita. Yanzu tana secondary school, kuma tun daga lokacin da ta fara karatu a primary school da na sa ta a Malaysia zuwa a nan Najeriya da ta ci gaba, duk inda take ita ta ɗaya take. Kuma yanzu haka ina fatar da yardar Allah za ta zama ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaki al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mata akan harkar jinya. Wannan ita ce Ummu Aiman Mansur Yalwa. Allah ya miki albarka. Sannan mai binta, to matsa, Ummu Sulaim. Mai binta ita ce Ummu Sulaim. Wannan yarinya ita kuma an haife ta ne a Madinan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ina ɗalibta a can, kuma ɗaya take daga cikin waɗanda zan yi musu aure gobe in Allah ya so. Wannan yarinyar, babban baiwan da Allah ya mun a kanta shine ban taɓa samun wadda take da kwanya wajen sauƙin haddace abubuwa, musamman na addini, irin Ummu Sulaim ba. Akan Ummu Sulaim ne na yi gwaji akan wani tsari da na ɗauko da ƙasar Sudan akan haddace Alƙur'ani a cikin wata 6. Ummu Sulaim ita ce ta farko a cikin duk yaran da muka haɗa wadda ta kammala wannan hadda a wata 5. Sannan kuma ta sake zuwa kuma na kai ta Kura, ta je ta zauna a wurin su Malam Suraka da abokina Malam Fadl, ta je ta sake yin sauka na Alƙur'ani. Ina tsammani yanzu ta yi sauka ya kai guda uku ko sama da haka. Sannan ta sake kuma komawa Abuja wurin abokina Injiniya Alaramma Abubakar Manga, ta sake yin saukan Alƙur'ani a can, kuma ta ƙarisa karatun boko a can. Sannan kuma tana cikin waɗanda alhamdulillahi nake godiya ga Allah akan abin da nake da manufa a kanta, ta zama malamar addini mai wa'azi wadda za ta rinka karantar da al'umma, musamman kuma mata da suke da ƙarancin samun adadin waɗanda suke karantarwa. Albarkar kasancewanta an haife ta a garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa nake fatar insha Allahu karatun da za ta yi a jami'ar Ummul Qura a Makka, da yardar Allah ta zama babbar malama da za ta amfanar da al'umma. Allah ya miki albarka, Ummu Sulaim. Bismillah. Sai kuma Aisha. Aisha ita ce babbar su, ita ce wadda take bin Abdulrahim. Aisha ɗaliba ce a jami'ar jiha da take Bauchi, kuma ita ce babbar ɗiyata mace. Ita Aisha, irin abubuwan da na faɗa dangane da Adam shine irin abin da nake faɗa dangane da ita a cikin yara mata. Kasancewarta ita ce babba a cikin yara na mata, to kuma ita ce jagorarsu gaba ɗaya a wajen misalta kyakkyawan tarbiyya da ta dace da yadda nake so kuma yadda addini ya karantar. Aisha ita ce yarinyar da zan iya cewa a iya abin da na sani, ba na tsammani a matsayina na uba wanda za ka ce kana tare da yaro ka masa tarbiyya, ba na tsammani ko da rana ɗaya Aisha ta taɓa mun laifi da zan iya yi mata faɗa a kai. A iya sani na, duk abin da nake so shine Aisha take so, duk abin da bana so kuma ita za ta kiyaye shi. Ina mata laƙabi da cewa duk cikin yara na ba wanda ya iya ni kamar ta. Ita ta fi ƙarfi akan karatun boko, kuma ta fi ƙarfi akan sciences. Wannan shi yasa bayan ta gama sakandare na kai ta jami'ar musulunci ta ƙasa da ƙasa da take Uganda saboda ta karanta medicine. Kuma ta fara, amma saboda rashin kuɗi, kun ce akwai kwalliya amma ba naira.
Ba zan iya ci gaba da ɗaukar nauyin karatunta ba, don haka na dawo da ita Najeriya, sai na mai da ita State Bauchi State University. Yanzu ta ci gaba, tana aji uku, saura mata shekara ɗaya ta kammala. Amma da ta ga yadda na damu da maganar Alƙur'ani, saboda ita duk karatun boko take, bata samu damar ta yi haddar Ƙur'ani ba, ta ga kuma ina nema in fifita sauran yara na mahaddatan Ƙur'ani a kanta. Ta ce, "Wallahi abba, sai na haddace Ƙur'anin nan." Don haka Aisha ta fara hadda Alƙur'ani da wannan niyyar bai wuce shekara 2 ba da suka wuce, kuma tana jami'a, tana karatun jami'a, amma tana ci gaba. Ina ce mata, in Allah ya yarda, ina so a ranar da za a aurar da ke a ce wannan mahaddaciyar Ƙur'ani ce. Ina muku albishir da cewa a cikin wannan satin nan Abdulrahim ya bata ƙari na ƙarshe da shi ta cika hadda Alƙur'ani. Don haka ita Ƙur'anin ta ya fi zama sabo fil akan da duka sauran. Har Ummu Aiman da take ƙasa da su, Ƙur'ani ya fi shekara 2 ko 3 a kanta, amma ita Aisha Ƙur'anin sabo ne kar, kuma a cikin wannan satin nan ne ta kammala shi. Don haka ta faranta mun rai ƙwarai da gaske da wannan, da cewa ba za ta tsallake ba. Da yardar Allah duk wata ƴata ba za ta je gidan miji ba sai ta haddace Alƙur'ani. Babban abin da nake fata a kanta shine bayan abin da ta samu na Alƙur'ani, ita ma ta zama wadda za ta taimaki al'umma. Yanzu tana karanta public health ne, kuma ina fata ta zama cikin waɗanda za su yi amfani wa al'umma a ɓangaren kiwon lafiya na al'umma, musamman a ɓangaren mata. Haka waɗannan su ne yara guda uku da nake gabatar muku, a yara guda huɗu waɗanda a kansu ne ake wannan walima a yau. Sannan a ƙarshe ina gabatar muku da waɗanda na gamsu zan ba su amanar waɗannan yara da aure. Zan sa su su miƙe tsaye domin ku gansu, saboda in damƙa amanar su, ku ku zama shaida a gaban Allah cewa za su riƙe mun su da amana, irin tarbiyyar da na ba su a kai za su dora. Shi yasa na sa a kawo su nan. Muhammad Awwal Abdullahi, ka miƙe. Wannan Muhammad Abdullahi shine wanda zai auri Ummu Sulaim. Shi ma ɗalibin ilimi ne, mahaddacin Alƙur'ani, kuma ɗa ne a wurina, ɗan ƙanwata Aishatu wadda Allah ya wa rasuwa. Shi kuma Allah ya sa da yake ya kama hanyar karatu, ya kuma kama hanya ta nagarta, na ga cancantarsa, don haka zan haɗa su aure da Ummu Sulaim in Allah ya yarda. Sannan na gefe da shi shine Malam Muntaka Uba Saraki. Miƙe. Muntaka Uba Saraki bawan Allah ne na gari wanda ni ban san shi ba, amma kyakkyawar shaida na ji a wurin abokaina a kansa. Wanda ya fara gabatar mun da shi shine abokina Alƙali Abubakar Musa Giyaɗe, wanda shi ya camu ya je nemi izini akan ya fara yi magana da ita. Abin da ya faru shine ya ji labari ne akan ɗiyata, kawai sai ya ji cewa yana so ya neme ta, kuma bai ce ba ita komi ba, sai je ya samu abokina, kuma abokina wanda yake da faɗa a ji a wurina. Don haka ya je gabatar da kansa, kuma na yi iya bincike na akan addininsa da ɗabi'unsa. Waɗannan abubuwa guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bincika, na tabbatar da cewa ya cancanci a bashi amana ta aure, musamman kuma wata kyakkyawar siffa da na shaide shi da ita shine bayan nagartarsa ta addini, mutum ne mai haƙuri matuƙa. Ni kuma gaskiya ba kowane mutum ba ne na yarda da shi in bashi ya irin Aisha sai wanda na tabbatar na yarda da haƙurinsa, saboda ina son wanda zai mun riko da ita, ya haƙura da ita irin yadda ni ta haƙura da ni. Wannan dalili ya sa na yarda da cewa Malam Muntaka Uba Saraki, da yardar Allah shine gobe. Shi ɗan jihar Kano ne, ɗan asalin garin Kacabu. Don haka waɗannan mutane guda biyu su ne waɗanda da yardar Allah gobe za a yi auren su da waɗannan yara namu. Ina ƙarisa bayani na da yin godiya ta musamman gare ku, da kuma cika bayani na da yin addu'a. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ce da za ka gabatar mana da Gwani Suraka.
To shikenan. Na'am. To ina gani a'a. Ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar da gwanin gwanaye Alaramma Suraka Sabi'u Kura domin ya gabatar da darasu na Alƙur'ani ga waɗannan yara, sannan kuma ya zama da shi ne aka gabatar da su a cikin duniyar alarammomi. Bismillah.
Wannan zai Shi kadai?
Alaramma. Na? Eh, ina? A nan ba? Eh, dama. Ya kamata ya zo daga nan. A tsaya gani, bari mu kawo can. A kawo kujera nan. O, ba zai je can ba? Ko zai zo daga, a, ya zo daga ta nan. Ina? To, bismillah. Wannan gwanin Alkur'ani da kuke gani ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita su da fifitawar Alkur'ani a wannan ƙasa tamu da duniya baki ɗaya. Kuna ganin shi a haka, amma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi alheri a cikin wannan al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. International champion ne na gasar karatun Alkur'ani na duniya baki ɗaya, sannan kuma ya haddatar da mutane karatun Alkur'ani wanda na tabbatar shi ma bai san adadinsu ba. Don haka gwani, muna fata Allah Ubangiji ya ƙara albarkartar harshenka da kuma ƙara albarka wa zuciyarka da kwakwalwarka. Allah ya sa Alkur'ani ya cece mu gaba ɗaya. Yanzu zai yi karatu, su daga inda suke kawai za su amsa. Kuma ina gani kamar mu ma dukkanmu ne ya kamata mu zama almajiran wannan Alkur'ani. Idan gwani ya karanta, mu ma dukkanmu mu amsa, sai ya zama dukkanmu ne aka ba mu Alkur'ani, su kuma sai ya zama na musamman, mu kuma sai mu zama 'yan gama gari. Ni dai haka nake roƙo. Allah ma ka yarda? Alhamdulillah, dukkan nan almajiranka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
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 Allah Bari Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ba mu albarkar Alƙur'ani. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin ajanda na gaba, wanda shine
Ina gani kamar sa kusa da wannan Malam Abdulkadir Fas.
Yawa, sai a shirya.
Ok.
Saboda kar ya zama ba a yi shi ba ne ya fi muhimmanci.
Ok, to shi
Sai ya zama karatu shi ne na
An fara rabawa. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ya saka wa gwani Suraka da alkhairi bisa wannan jagoranci da ya yi na gabatar da darasu wa waɗannan mahaddata musamman da kuma mu mahalarta gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya shigar da mu aljanna da ceton Alƙur'ani mai girma. ‘Ya'yan uwa, musamman ‘yan uwa mata, iyaye mata, don Allah muna roƙonku, daidai lokacin da aka fara wannan rabon abincin walimar, duk da cewa mun kira taron taron walima ne, kuma wannan bayar da abincin yana daga cikin abu da ya zamo jigo domin tabbatuwar taron a matsayin walima. Da suka rage mana, Abu na ƙarshe, za mu gabatar da waɗannan ɗalibai da aka gabatar musu da wannan darasin, mutum huɗu za su gabatar mana da karatun Alƙur'ani a taƙaice a taƙaice da ɗaiɗai su. Sannan kuma gabanin nan za mu gayyato mai girma a shugabar ƙaramar hukumar Bauchi, Hajiya Zainab Baban Tanko, za ta zo ta sanya alkyabba na girmamawa ga su waɗannan yara da Allah Maɗaukakin sarki ya girmama su da azurta su da haddan Alƙur'ani mai girma. To amma kafin mu isa zuwa ga waɗannan al'amura guda biyu, akwai takaitacciyar nasiha na 'yan mintoci takaitattu daga malaminmu Dr. Abdulkadir Ismail, wanda ya yi tattaki daga jihar Kano ya kasance tare da mu a wannan taron. Dr. Abdulkadir Ismail, don Allah 'yan uwa ina roƙonku mu yi ƙoƙari mu amfana da kalmomin da za mu saurara daga bakin dokta. Da yawanmu muna jin labari ko mun tasirantu da abubuwa da yawa na Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Abin da zai burge ku ya ƙayatar da ku shine idan kuna ji a karatun Malam Ja'far yana yawan ambaton abokinsa ko amininsa Dr. Abdulkadir Ismail, to wannan shine Dr. Abdulkadir Ismail, aminin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Don haka don Allah mu saurara mu amfana da abin da za mu saurara. A yafe ni a karmakallah, karka ce komai aka abin da na faɗa, Allah ya yafe mu.
Allah ya hadi. Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Ok, yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Bayani akan
Nasiha a taƙaice. Yawwa, ai abin da ya
Nasiha ko bayani?
Duka biyu.
Idan ya zamanto nasiha ce, wani abu ne daban. Idan ko bayani ne, ta ka yi kamar shi lokacin da profesa yake magana, duk da yana waya yanzu, cewa yin magana kan soyayya. Ni ban ga dalilin da zai sa misali a nan ba za ku so misali ya zamanto a yi bayanin kiyayya a nan ba. Sannan kuma duk gaba ɗayan ku da za ku koma gida, za ku so a ce kuna da 'ya'ya wanda suka haddace Alkur'ani kuma suke ilimin boko. Ba wanda daga cikin ku wanda zai koma gida ya je yana son ya ga wani abu wanda wato zai ɓata mar rai. Babu cikinmu wanda zai tashi daga nan baya farin ciki ya je ya tarar da abin da yake so ya gani a cikin gidansa. Kuma babu wani daga cikinmu wanda zai so ya zamanto ɗansa ba abin da yake so shi ma wannan ɗan yake so. Ban san bayanin da nake ko an fahimta ba, dan zan faɗi wani abu. Alamul uluwi wal alamul sufli khuliqa lil mahabba wa li ajliha. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa. Duk abin da za mu yi a nan duniya abu ne da muke so ko kuma abin da ba ma so kar ya faru. Idan ana maganar yaren soyayya ko ana maganar wato yanayin yadda za a yi soyayya a cikin gidaje, wanda ba zan yi magana akan yaren soyayya ba, a yi min haƙuri. Amma zan yi magana akan wani ɓangare na kan cewa da yawa daga cikinmu mukan kuskure fahimtar wannan, kuma wannan kuskuren ba ma duba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muka kuskure wannan al'amarin. Wannan abin yana da alaƙa da soyayya, yana da alaƙa da abin da zaka je ka gani a gida, yana da alaƙar yadda zaka yi mu'amala a gidanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Khadija. Nana Khadija tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai guje-guje da ita ba, kamar yadda ya da Nana Aisha. Nana Khadija bai zo ya tarar da wani abu, misali ta iya yin bacci ko ta manta ba ta yi wani abun ba kamar yadda Nana Aisha take. Asali ma Nana Khadija ta yi wa manzon Allah mu'amalar uwa. Idan ya zamanto abu ya tada hankalin manzon Allah lokacin da ya fara ganin wahayi, sai ya zo sai ta lulluɓe shi, zammiluni ko dathiruni, ta lulluɓe shi, ta kwantar mar da hankali, ya ce ya firgita, ta kwantar mar da hankali irin yadda uwa take kwantar da hankalin ɗanta. Bayan ta kwantar da hankalinsa, ta zo ta ce zo mu je, kamar yadda za ka yi wa ɗanka.
Ko za ki yi wa ɗanki? Zo mu je wajen Waraka ibnu Naufal. Waraka ibnu Naufal ya ba shi tabbaci, sannan ta dawo da shi gida domin ta nuna mar cewa ni ce yanzu uwa a wajenka. Ta biyu, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, manzon Allah yakan shigo da ita da yara suna wasan doki. Har a waɗansu ruwayoyi ya tambaye ta, ya ce wannan me? Ta ce dokin Annabi Suleiman kenan. Ba ta baka labarin cewa akwai fuka-fukai a dokin Annabi Suleiman ba, saboda ƙarancin shekarunta. Barira take ba da labarin manzon Allah, take ba da labarin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa da za a bata wani lokaci gari a ce ta yi abinci, za ta yi ajiye wannan garin ta yi bacci har wataƙila ma irin kaji da abubuwan gida su cinye waɗannan abubuwan. Wannan ya ce irin yadda ‘yarka ko ɗanka zai iya ajiye wani abu, wani abu ya faru, ya zamanto abu ya faru a cikin gidan, wanda kuma manzon Allah baya zarginta akan wannan. Sai ta uku, wadda zan ɗauka a matsayin misali da a cikin gidan manzon Allah, Nana Ummu Salama. Nana Ummu Salama, tun lokacin da manzon Allah zai aure ta, ta ce ya Rasulullah, ina da zafin kishi, ina ganin ban dace da kai ba. Ya ce kishin ki zan roki Allah ya tafi da shi. Ta ce ina da 'ya'ya, saboda haka ina son kula. Ya ce 'ya'yanki 'ya'yana ne. Nana Ummu Salama sai da ya zamanto wani lokaci kada ce ya Rasulullahi, me yasa ba za ka yi kaza ba? Kamar yadda ya faru a sulhul Hudaybiya, da ka yi kaza, ka je ka yi aski, su ma za su yi aski. Waɗannan guda uku muna kiransu model. Za ka iya auren mata uwa ce, za ka iya auren mata ya ce, za ka iya auren mata ƙawa ce. Idan ya zamanto ka yi kuskure, kana son uwa ta zamanto ya, ya ta zamanto ƙawa, to gaskiya kai ma ka saba umarnin manzon Allah, dan ya ce la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kuma ku sani, idan ka auri uwa ba yi mata kishiya, ba yi. Idan mutum matarsa uwa ce, tana mu'amalantarsa mu'amalar uwa, ba a yi mata kishiya. Kai ma ba za ka iya ba, saboda nauyinta za ka rinka yi, kana jin cewa ya za ka iya. Kuma ku je ku tambayi duk wanda matarsa uwa ce, za ku ga cewa haka yake faruwa. Idan mata kuma ya ce, wannan ne ake guje-guje, wannan ake wasanni, waɗannan ake yi, uwa ba za ta iya wannan abu. Idan kuma ƙawa ce, za ka iya faɗar abu ta ce ni ko ina ganin ba haka ya kamata ba, kaza ya kamata. Ta ce ya kamata ya zamanto 'ya'yan nan su ce a, ta ce a no, ni ina ganin kawai kaza za a yi. A matsayin ƙawa ka aure ta. Abin da nake son faɗa wa mazajen nan da ragowar mazaje waɗansu sun girma suna cikin gidajensu da aka kasa gane cewa idan kana da mata uwa, yi mata mu'amalar uwa. Idan kana da mata ya, yi mata mu'amalar ya. Idan kana da mata ƙawa, to ku ci gaba da ƙawancenku a zamantakewar aurenku, kuma ba laifi ba ne. Saboda da yawa daga cikin matsaloli da suke faruwa, ƙoƙarin rashin gane wannan abin shi ya faru. Akwai wani abokina wanda yake daga Zaria yake, yawa ya ɗago ya kalle ni. Ya yi aure, muna yawan zuwa mu je mu yi mar sulhu da matarsa. Bayan kwana ɗaya biyu za a samu matsala, za mu koma daga Kano mu tafi Zaria, daga Kano. Wata ran nace ke wallahi kina wahal da mu, ki gaya mana abin da ke so. Na ce malam, wallahi ni shagwaba nake so in rinka yi mar, idan neman shagwaba kuma ya rinka fahimta ta. Kuma wannan dalilin shi ya raba aurensu, shi ya raba aurensu. Kuma ina da aboki wanda shi kuma matarsa uwa ce, ba yanda ba mu yi da shi ba. Ya ce malam, lokaci sai ta rinka yi min abubuwa na irin waɗannan abubuwan, ta rinka wasa da waɗansu abubuwan, ta yi ta yi ta ce wannan auren da shi ma da ita rabuwa suka yi. Abin da nake faɗa a nan shine, kamar yadda ake samu a mata, haka ake samu a maza. Akwai wanda uba ne shi, akwai wanda ɗa ne shi, akwai wanda ki fahimce shi. Idan ya zo yana zuwa bakin idan Ya cire rigarsa zai yar a inda bai kamata ya yar ba. Idan ya ci abinci zai bari a nan, ya za ka bar wannan abincin a nan? Idan ya zo zai hargitsa miki gida. Dan Allah ki ɗauke shi a matsayin ɗa, ki mu'amalance shi a matsayin ɗa, sannan kuma ki lallaba shi a matsayin ɗa ya zamanto ki. Abin da zan faɗa guda ɗaya, an ce mun lokaci ya yi, dama na ga an cinye lokacin. Abin da nake so da Allah ya zamanto, abin da wani lokaci malamai ake wa'azi a kawo sifar a ce matarka ta zamanto na na Khadija, ta zamanto na na Aisha, ta zamanto na na Ummu Salama, ba zai yi ba. Kowace daban. Kamar yadda mijinki ya zamanto a matsayin uba, ya zamanto a matsayin yaro ɗan ƙanƙani ya nemi ki shagwaba, wani lokaci ma ya matashi da ƙafarki, idan uba ne ba zai iya ba. Saboda haka ya kamata a fahimta wannan shine ci gaba ga waɗanda suka taɓa karanta cewa A Fahimce Ni, littafi na biyu wanda yake biya wa yaran soyayya, wanda yake son kuma ya ji yaran soyayya ba laifi ya karanta, amma gutsire ɗan kankani a cikin A Fahimce Ni, wanda shi ma wani ɓangare ne wanda ya kamata a fahimta a zamantakewar aure. Waɗannan mazajen ku fahimta, kuma matan ku fahimce su. Idan ka samu matarka uwa ko ya ko waye, mu'amalance ta a haka, saboda in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Haka manzon Allah ya gaya mana, babu lan tastaqima laka ala tariqa, babu wannan tsarikar ya zamanto cif da cif. Saboda haka a fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shine malami kuma uba.
Hai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da iyaye mata da ‘yan uwa zan ce ko iyaye maza. Wallahi wannan karatu na malam babban karatu ne, Allah ya saka da alkhairi. Babu wanda zai fahimci wannan karatun sai wanda Allah ya sa gidansa akwai mata kuma uwa, akwai mata kuma ƙanwa, akwai mata ƙawa, akwai mata ‘ya. Ina nufin wanda Allah ya azurta shi ya samu mata huɗu, shi zai fi kowa gane wannan karatun. Allah ya sa profesa yana ciki. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mu ƙara fahimtar wannan karatun. Insha Allah. Jama'a, saboda yanayin lokaci ba za mu saurari masu gyare-gyaren nan ba, kawai za mu gabatar da abubuwa na ƙarshe da suka rage mana. Shine yawwa, su ne karatuttuka za mu saurara na waɗannan yara da muka halarci saukar karatu. A nan za su zo su mana karatun a Adam ya zo. To, za mu gabatar da ɗan uwansu Adam. Da Ummu Aiman. Ummu Aiman Mansur Isa Yalwa, akwai abin da za ki gabatar wa abin ki ko? Bismillah, da sauri kafin Adam Muhammad ya fito. Akwai sako da Ummu Aiman za ta gabatar wa mahaifinta insha Allah. Wanne ne? So, akwai kyauta na girmamawa da karramawa daga Ummu Aiman, fito fili Ummu Aiman. Daga Ummu Aiman Mansur Isa Yalwa da za ta miƙa wa mahaifinta. To, bismillah, Ummu Aiman tana gabatar da kyautar da ta tanada wa mahaifinta kamar yadda muke gani. Allahu Akbar. Masha Allah, to Allah ya albarka Ummu Aiman, Allah ya albarka. Adam, hanzarta hanzarta mana.
Gaci za ka yi mana haka lokacin magariba ya kusa ko? Na riƙe wannan. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
To alhamdulillah, muna dai ƙara ba wa 'yan uwa haƙuri daidai lokacin da muka zo ƙarshen taro kuma sai ya zama na'ura ya samu matsala. To amma dai alhamdulillah, na ga dokta yana magana. Ina ba wani abu ko? To alhamdulillah, da wannan muke cewa don Allah maza za su fita ta wancan ƙofar, mata su za su yi amfani da wannan ƙofar. To da wannan lokaci ne ya ƙure, ayi haƙuri dokta, ayi haƙuri, time ne. So da wannan muke cewa su ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan nawa?